A ƙarshen dai cika sawa, akwai shawarwari muhimmai da nake so na gabatar, wanda ina da kyakkyawar raja insha Allah za su bice wutar wannan gobara da ta soma kamawa a Kano, wacce ba ma son ta ruru, dan in ta ruru ba a san iya inda za ta tsaya ba. Ina da muhimman shawarwari kuma da adalci na insafi waɗanda nake so na gabatar ga gwamnatin jihar Kano, amma nan ba fagen su ba ne. Haka ina amfani da wannan dama, ina fata kafin nan, kafin rana ita yau, Allah ya taimake ni, ina nan ina ƙoƙarin lalubar hanyoyin da zan ga mai girma gwamna. Ina kuma neman duk wanda wannan saƙo nawa ya same shi, in yana da hanyar da zan iya ganin gwamna a cikin hanzari saboda sauke wannan amanar da iyar masa da waɗannan muhimman shawarwari wanda za su taimake shi insha Allah wajen yanda zai shawo kan wannan matsala ba tare da wani ɓangare ya ga cewa ba a yi masa daidai ba. To ina kira ga duk wanda yake da wannan damar, ina kira a bani wannan damar in iyar da wannan saƙon. Mai yiwuwa, ba na fata in ya zama har sati ya kewaye kuma ban samu damar iyar da wannan saƙo ba, to mai yiwuwa ya zama watakila a cikin karatuna na Shama'ilin Rasuli na bijirar da wannan shawara saboda al'umma ta alƙalanci, ta zama shaida akan abin da yake kaiwa yake komowa. Wa tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibadi. Hasbi Allah la ilaha illa huwa, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sallim.